Ban taɓa tunanin cewa akwai wani Bahaushe daban, Bafulatani daban ba, in ba cikin wannan zamani da Allah ya kawo mu na wannan zamani da muke ciki na wayansu yara yanzu ba. Shine abu yake bani mamaki duk lokacin da na kwanta sai in ce, "Ah, dama akwai Bafulatani daban ko kuma akwai Bahaushe daban." Wannan yanzu ne nake tunaninsa. In ka dubi cikin gidana gaba ɗaya, duk gaba ɗaya ko Fulani ba, ko Bani ruwa ba sa ji da Hausa, da Fulatanci. Hausawa ne, wayannan duk yara ne Hausawa ne. Duk gaba ɗaya Hausawa ne. Ko bani ruwa da Fulatanci ba sa ji. Babansu da mamansu da kakanninsu duk Hausawa ne. To, wannan na baku misali ma, gashi ma wani yana kusa da ni nan yana tsaye. To ka gani abu ne wanda ni zai bani mamaki in ana kawo wannan magana. Maganan da nake so in ɗaura akan wannan, na ji daɗi kuma ina alfahari a matsayin na Bafulatani. Kuma bana nadama a matsayin da Allah ya ɗora ni a matsayin Bafulatani. Na fi kowa jin daɗi. Dalilin da yasa, abun da ni na tashi na tawar da ƙabila na Bafulatani, abun da aka san shi da shi abu guda uku ne. Karatu, kiwo, noma. Shi ne aka san Bafulatani da shi. Yau an wayi gari, wai a ce maka abun mamaki, Bafulatani wanda yake sanda ne kawai ya sani da wannan irin malafa da yake kaina, a ce wai ya ɗauki har makami ya sarrafa shi wanda jami'in tsaro bai isa ya sarrafa shi ba. Abun da yake bani mamaki ne har yanzu. Ta ina ya samu wannan makamin, wa ya koya masa da zai sarrafa ta, har ya sarrafa ta ya iya? Ina kawo mutane abun da yake faruwa ne a ƙasa, wanda ba kowa zai iya fahimta ba. Sannan na biyu, duk inda Bafulatani aka sani, matan Bafulatani wanda da muka sani, idan ta kawo nono kasuwa, idan aka yi ƙarfi aka kira azahar bata sayar ba, za ta zubar da nonon ta koma. Ta sayar, za ta koma. Yau za ga 'ya'yan Fulani suna zama har ƙarfe 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2 na dare a cikin gari. Abun da Bafulatani bai san da wannan ba. Wani zamani ne wanda Allah ya kawo mu, wanda dole ne sai mun haɗa kai za mu gyara wannan abu. Mugun mutum ko kuma maɓarnaci, ba ƙabilan da babu shi, ba jinsin da babu mutumin kirki, mutumin banza, babu shi. Abun da yake mini ciwo ko kuma yake damuna, ba wai kuma yake damu, duk mai hankali zai dame shi, ko ba kai Bafulatani ba ne. Yau akwai 'yan ta'adda na IPOB, ba a kiransu da sunan Ibo ne IPOB, 'yan ta'addan Ibo sun yi abu kaza. Yau akwai 'yan Boko Haram, ba a kiran 'yan Boko Haram da suna Kanuri ne Boko Haram. Don me yasa ake kiran bandit a ce Fulani? Dalilin me yasa? Wani abun da ya kamata mutane su tambayi kansu ne. Da yawa wanda ina da evidence da video da sauransu, waɗanda suke kidnapping suke barna a ƙasar nan na fitan hankali, wallahi ko alaƙa da Fulatanci ba sa ciki. Da yawa an kama Boko Haram wanda wayansu ma ko musulunci ba san shi ba, ba Kanuri ba ne. Yau ana so a haɗa manyan ƙabilu na arewa faɗa, amma Allah bai ba da sa'a ba. Shi yasa aka ƙirƙiri, wataƙila za ku ji abin da yake faruwa kwanan nan akan cewa ai musulmai suna kashe Kiristoci a Najeriya, wanda muka fita muka mayar ma ƙasashen duniya raddi akan wannan abu. Ba da komai ake faɗa ba, da musulunci ne wallahi. Duk mutum da kaga zai kawo maganan ƙabilanci, musulunci ta fi ƙarfin ƙabilanci. Yanzu ni a mazaɓana, ni Bafulatani ne. Na ɗauki kansila a mazaɓana, babu Kirista ko ɗaya, ko Kirista ɗaya babu a mazaɓana a Mubi, Sabon Layi. Amma na ɗauki Ibo Kirista, na ba shi kansila ya shekara 2 da rabi. Ba Kirista ko ɗaya a ward nawa. Kirista nake gaya muku wannan magana. Ibo na ba shi ya yi kansila shekara 2 da rabi. Ya yi performing kuma abun da ba mu yi tsammani ba. Ka gaya min maganan ƙabilanci ne? Na ɗauki Ibo na ba shi board member na Jerusalem, Adamawa. Ka gaya min maganan addini nan? An bani zonal chairman na jam'iyyar APC in kawo. Na ce a ɗauka daga inda aka fitar, in na ba wa ɗana ya zauna, in na ba wa matana ya zauna, in na ba wa kaina ya zauna. Na ce a ɗauki Kirista daga inda aka ɗauki Kirista ya bar wurin ɗin a bashi. Ka kawo maganan addini?
Ni na ɗauka cewa addini mutum yana yi tsakaninsa da Allah. Kuma duk abun da mutum ya yi, Allah zai tambaye shi gobe kiyama. Wallahi inda nake nan ko kaza bana iya yankawa. Bari har in ɗauki makami kaza wallahi. In sallah ya zo ko layya ko wani abu, ga sunan su Hausawan, ga sunan yara na ne, ga sunan su suke yankawa. Ba na iya yankawa. Dabba ina kiwata shi a cikin gida, a gidana nan sun sani, suna gani sai dai in kyautar da shi, ba zan iya saya yanka shi ba. To zaka ce wani kabila babu mutumin kirki ko babu mutumin banza? Kwanan nan wasu sun fito suna ce su 'yan Boko Haram ne. Duniya ta gani. A diga kalmansu da sauransu ka san ba ɗan arewa ba ne. To amma da yawa ƙabilu suna shiga da rigan Fulani da shike an riga an asasa wannan abu. Suna ɓarna cikin al'umma. Kwanan nan an kama wasu da makamai. Suna kaiwa za su kai Zamfara. Babu Fulatani ko ɗaya a cikinsu. Ko ɗaya babu Fulatani, duk Hausawa ne. Za ka ce ba mutumin kirki ba mutumin banza? Mutumin banza duk inda yake so ya zama mutumin banza zai zama mutumin banza. Mutumin kirki duk inda yake so ya zama mutumin kirki zai zama mutumin kirki. Ba na jin daɗi yau in ga mutum an kama shi ko ɗan ta'adda ko menene. Wallahi a ce Bafulatani ne ko kuma ma a ce musulmi ne. Wannan abu yana tayar min da hankali. Don ba ɗabi'ar musulunci ba ne, ba ɗabi'ar Bafulatani ba ne, ba ɗabi'ar Bahaushe ba ne, ba ɗabi'ar Babarbare ba ne. Wannan su ne aka san su da jinsi na addinin musulunci.